Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Kar ku manta kuma dai da farko ku danna mana subscribe domin samun damar tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. Ƙungiyar 'yan awaren IPOB, wato Indigenous People of Biafra, sun haramta cin naman shanun Fulani a yankin kudu maso gabas na ƙasar nan. Lalle wannan yana nunawa shugabanci ya yi ƙaranci a wannan yanki namu. A ce har wasu al'umma za su ba da umarni ba gwamnati ba? To shi kenan, Allah ya samu dace. Kamar yadda daraktan ƙungiyar Chika Edoziem ya sanar, dokar za ta fara aiki ne a watan Afrilun shekara mai zuwa. Daga kan birniya, bikin aure, bikin sarauta, an hana kai shanun Fulani wanda aka kiwata daga arewa yankin Inyamurai, sai dai waɗanda aka kiwata a can. Ba za mu ƙara yarda da wannan al'amari ba, in ji su shugabannin IPOB ɗin. Mai sauraro, mai ra'ayinka akan wannan umarni da aka bayar? Wasu al'umma suna ba da umarni kenan ba gwamnati ba, haka yana nuna akwai gwamnati a ƙasar kenan? To Allah ya samu dace. Kar mu manta a ƙarshe dai a danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode.